إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri domin mu tattauna akan maganan haddan Ƙur'ani da muka sa gaba cikin wata ɗaya. Yau take 11 ga watan Septemba. So, kamar yadda yake a bayyane a gurin kowa, makasudin wannan aji da za mu na wata ɗaya shine muna so mu haddace a suratul Sajda da suratul Insan, ba don komai ba saboda raya sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya nuna ma mutane wani sunna kuma suka ɗabbaka wannan sunnan, yana da lada kuma su yana da ladan su. Wannan yasa wannan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yani ba a suraya ta, wannan yasa muka yi organizing wannan class ɗin musamman saboda a samu a haddace waɗannan surorin. Bayan an haddace shi, a fahimci ma'anan wannan surorin, kuma a ringa karanta ta a sura a cikin ranar Juma'a, karanta ta ranar a cikin sallan asubahi. Kafin komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin Imam al-Bukhari, hadisin Uthman bin Affan, khairukum, wanda ya fi ku gaba ɗaya. Sai Annabi bai ce wanda ya fi kuɗi ba, Annabi bai ce wanda ya fi wani abu ba, sai ya ce wanda khairukum man ta'allama al-Qur'ana, wanda ya fi ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya koyar da shi. Allah muke roƙo ya datar da mu. Sannan haddan Qur'ani Allah ne ke zaɓen mutane, duk da kai ma sai ka sa kanka, sannan Allah sai ya taimake ka. Allah ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wanda suka yi ƙoƙari akan hanyar mu, za mu shiryar da su hanyar mu, wa inna Allaha lama'al muhsinin, la yana tare da al muhsinin. Saboda haka wannan aji da muka ɗauko, asali mun so ne za mu yi ajujuwan nan ne kamar yadda yake a bayyane, aya ɗaya ɗaya za mu ɗauka. Aya ɗaya ɗaya za mu ɗauka. Yau ne 1st September, za ka karanta ka ce hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shi kenan. Za ka haddace mana alif lam mim tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Saboda ta shi aya ɗin sai sa za mu ɗauka da tanzil za mu ɗauka. Saboda muka ɗauka tanzil zai ba mu kenan rana cikin gashi insan aya 31 ne, wannan kuma aka mun sai rana shi Allah. Saboda wannan aya ɗaya aya ɗaya, in dai mutum zai tsaya ya yi takaitaccen lokaci, insha Allah, insha Allah zai yi. Yadda muka sa shi ne za ka karanta wannan aya. Muna da Telegram, inda za ka iya Telegram yau su sai shi. Telegram yana da wani irin abubuwa wanda WhatsApp yanzu. Idan kai karatu da za ka karatu Telegram ka fara tun cikin fara karatu a online.
Assalamu alaikum malam, ba a ji.
Na'am, ba ji.
Ba a ji malam, yana breaking.
Network ɗin yana
Yana fluctuating. Eh, yanzu an fara.
Yanzu ana ji na? Assalamu alaikum. Can you hear me now? Ana ji na yanzu?
Ina bin gida ya kamata in koma. Wa alaikum assalam.
Eh, yanzu ya dawo, yana ji.
Na'am.
Ana ji na yanzu? Okay, masha Allah. Okay. So za mu yi haƙuri, za mu ga ajin akwai maza akwai mata, amma za mu raba ajin dama. Kawai wannan bayanin da muke so mu yi ne yau, wanda ya sa muka ce kowa ya shigo saboda mu yi bayani. Amma ana ji na ko?
Eh, ana ji yanzu.
To, alhamdulillah. Okay. So, abin da muke cewa shine, farko dai mutum kowa dai ya gyara niyyar shi kafin ya fara wannan haddan. Abu na biyu shine mutum zai dole sai ya jajirce. Za ka ga kamar an ce aya ɗaya, Amma kila kafin a kai rana na 10 zaka ji shaidan ya fara ce maka, kai, zaka iya kuwa? Zaka iya kuwa? Zaka iya insha Allah. Na farko, ka duba amfanin da zai maka a rayuwanka. Na biyu, ka duba cewa yana da kyau kowane lokaci ko kowane wata ko kowane shekara mutum ya yi setting wasu goals ma kanshi. Ma haza mutum ya yi setting wasu goals ma kanshi. Saboda haka ya zama cewa kana da wasu abubuwa da kake so ka cimma kanka, ka cimma a wasu lokuta. Saboda haka yanzu za mu fara wannan abu yau, ko in ce mun fara shi yau. Za mu yi amfani ne da Telegram kamar yadda na ce. Abin da ya sa muka zaɓi Telegram saboda ko da wayanka ya ɓace, duk gyararrakin da aka maka suna nan. Abin da kuma muka zaɓi yasa muka zaɓa za mu yi wannan uslubin shine saboda lokutan mutane. Amma da abin da ya sa muka ce a zo a mu zo mu yi shawara shine idan mun zaɓa a yi karatun live, sai kawai a yi shi live. Amma yanda muka so a yi shi shine zan yi bayani. Amma idan muna ganin a yi shi kawai live gaba ɗaya, to yanda muka zaɓa shine yanzu a yau rana na ɗaya, kowa za a yi assigning malamin da za ka tura ma karatu. Za ka karanta aya na ɗaya a cikin suratul Sajida, aya na ɗaya a wannan. Zai ji wannan ayan, zai maka gyara in akwai gunna ko madda ko kaza ko kaza da baka yi ba, za a maka gyara. Idan aka yi approving ɗin wannan ayan, shikenan. Idan ba approving ba, za a turo maka, okay, a nan baka yi gunna ba, baka yi madda ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba, ka gyara wannan ayan. Idan aka yi approving ɗin shi, rana na biyu sai ka ɗauka, sai ka yi na aya na biyu, sai ka karanto aya na biyu, tanzil kitab la fi min rabbil alamin, sai ka karanto am yaqulu naftara bal huwa alhaqqu min rabbika zuwa ƙarshen ayan. Idan ka karanta aka yi, in ka karanta shi, sai kuma ka yi rabtun aya na ɗaya da na biyu, ko in ce na ɗaya da na biyu da na uku. Rana na uku sai ka karɓa da aya na uku, sai ka ƙara ɗauko aya na ɗaya, ka ƙara karanta shi daga na ɗaya zuwa na wannan har ka zo ƙarshen shafi na ɗaya. A misali, a cikin suratul Sajida, ƙarshen shafi na ɗaya yana ƙarewa ne aya na 11. Saboda haka duk sanda za ka karanta ko ranar da za ka karanta aya na 10, to sai ka za ka submit aya na 10, sannan kuma ka karanto daga farko zuwa aya na 10 nan. Idan kai haka za ka ga amfanin shi. Baran manta ba, wasu lokacin da muka haddace su Tuhfatul Atfal da wasu manzumat, haka muka haddace shi. Kuma a lokacin muna ganin cewa an tsawaita, an tsananta mana, amma sai muka ga ashe ana son mu ne. Saboda ran da ka tsaya a baiti na kaza, to sai duk inda ka tsaya sai ka ɗauko daga farko sannan ka kai inda, to sai ya zama cewa maimaita da kai ya sa abin ya zauna, ya zauna, ya zauna sosai da sosai. Saboda haka wannan kuma zai ba da daman cewa kowa zai iya submitting da asuba ne, tsakar dare ne, duk sanda kai za ka tura, kuma za a yi responding, za a ji, za a gyara, sannan in akwai kuskure za a gaya maka. Saboda haka wannan zai yi maka sauƙi gurin gyara kuskurenka, saboda naka ne kai kaɗai za a maka gyaran. Da an yi maka gyaran kawai dama za ka tura ne ta private kai da malam. In aka gama approving ɗin shi, mu kuma a group za mu tura wani form, za a turo, okay, wane wane ya gama nashi ayan yau. Idan wanda ba su yi ba, za sai mu gani, okay, me matsalar, me kaza, me kaza, me kaza. Saboda haka mutum zai yi rabtun daga inda so in ya gama shafi na ɗaya, ya gama na shafi ɗaya, sai ya je ta muraja, sai ya tafi shafi na biyu. Shafi na biyu shi ma in ya ɗauko aya na ɗaya a shafi na biyu ya karanta, gobe in yayi na biyu sai ya ɗauko aya na ɗaya da na biyu a shafi na biyu. Jibi in yayi na uku a shafi na biyu, haka zai yi. In ya gama shafi na biyu, ya gama shafi na biyu, duk shafin da ka gama, to shi kuma za ka zo live, za ka zo Zoom live, sai ka zo ka karanta shafin nan. Yayi shafi ɗaya approve, shafi na biyu approve, shafi na uku approve. Daga nan sai ka zo karanta suran gaba ɗaya a zama ɗaya. Sai suratul Insan shi ma sai muka ce suratul Insan mun raba shi gida biyu ne. Suratul Insan yana da aya guda 31. Sai muka ce daidai aya na 16 Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, daidai aya na 16 shine idan mutum ya kai, to zai tsaya ya karanto, zai zo Zoom ya karanto daga farko zuwa na 11, 16, 16, a yi approving ɗinta. Daga nan sai ya ci gaba da na 17, na 18. In ya zo rana na gaba sai ya ɗauko daga na 17, 18, 19. In ya yi na 20 ya ɗauko 17, 18, 19, 20, haka har ya kai. In ya kai ƙarshe sai ya zo ya bada muraja'an ta gaba ɗaya. So duk sanda zaka bada, a lokacin da zaka bada muraja'an nan na shafi ɗayan nan, lokacin da ka yi shafi ɗaya, to zaka zo ne Zoom live kamar yadda muke nan zaka karanta. Idan da yara ne, abin da muke musu, sai sun buɗe kamera sai su yi karatu, saboda yara yawanci sai a hankali. Amma nan kuma na san ba wani yaro, saboda haka kowa kuma ba wani wanda zai zo ya yaudari kanshi yana buɗe ƙur'ani yana karatu ya zo ya ce mana na wannan. So in yara ne muna sa su su buɗe kamera. In suka buɗe kamera sai su ba mu karatun. Duk da haka akwai yaran da za ga suna so su mana wayo, amma duk wayon da za su yi mun sani. Kamar akwai yaron da ya zo yana ban hadda yana kallo, ni kuma yaron kuma yana ya sa glass, ni kuma ina kallon ƙur'anin da ya buɗe a waya, ina kallon shi a cikin gilashin idon shi. So kaga duk wani wayo kuma zai nuna min. Sannan kuma ko kuma wani ya tsaya sai wani ya buɗe mai ƙur'ani daga nisa. Duk dai yara suna irin wayannan dabarun wanda ba inda zai kai su. To amma nan duk manya ne, kuma mu muka ce za mu yi, kuma wannan duk ba sai mun ta wani a buɗe kamera a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, duk wannan bai taso ba. So aha, so I think wannan shine a taƙaice. Saboda haka idan mutum ya gama shafi ɗaya, in shafi ɗayan shi after like 10 days, shi kenan. Sai dama malamin da suke wannan, okay, sai a sa lokaci kamar da safe ko da daddare, okay, just join Zoom, karanta shafi ɗayan ka is intact, sai ka tafi na shafi na biyu, kana yi ɗaya biyu ɗaya biyu ɗaya biyu, in ka kai shi ma. To sai ya zama idan aka bi wannan hanyar zai zama za a samu flexibility, ko da tsakar dare ne mutum zai iya turowa kuma za a mai gyaran shi, ko da da asusuba ne ya samu dama zai gyara gyara ya turo, za a mai gyaran shi. In an yi approving ɗin shi shikenan. Amma mu yi ƙoƙari kar mu bari magariba ta yi baka turo haddar ranan ba, haddar ranan kar mu bari. Kenan yanzu tunda mun fahimta, kafin kowa ya bacci, kowa ya ƙoƙari yau ya turo aya ɗayan shi na Sajida da aya ɗayan shi na Suratul Insan. Kamar yadda muka ce Sajida, alif lam mim da Tanzilu, shi za ka haddace, ka haddace shi da kyau ka turo. Gobe sai mu ɗaura, tunda yau ne first. So kar mu bari mu carry over aiki ya koma kuma wata rana. Yau ɗin nan mu ƙoƙari mu bada. So akwai Malama Zainab, in ban san ku tana ciki ba, ita ne za mu haɗa ta duk ita za su mata za su tura ma karatunsu, za su tura mata. Malama Zainab, alhamdulillah ɗaliban mu ce, amma Malama Zainab ta je musabaka da yawa kuma ta ci, masha Allah, karatunta lafiya lau. So ita ne za ta ɗauki duk mata, sannan ni kuma zan ɗauki duka maza. Saboda haka abin da kawai za a ringa tura min a group ɗin shine za a ringa tura min data ɗin wa suka yi wa wannan. Saboda sai an yi approving ɗin naka sannan zan turo format ɗin da kowa zai cika. In ya cika sai ya turo. In kana gama, in malam ya yi approving ko malama ta yi approving ɗin karatunka, sai ka ciccika uku, date, suna, ayan da ka gama, duk zan tura format ɗin, sai ka yi pasting. Idan baka ga ka yi pasting ba a group, kenan baka yi ba. Saboda haka da kun gama da malama ko kun gama da malam ya yi approving ɗin karatun, sai ka cika wannan ɗin. Akwai zaka ga just copy and paste ne, ka ciccika shi, just ka copy ka ciccika, zan tura, sai ka yi pasting ɗin shi. Kenan sai mu ga adadin suwa suka yi a ranar. So wannan shine tsarin da muke so mu bi. Ina tunanin kamar wannan zai fi zama sauƙi. Amma idan muna ganin cewa kawai a bar shi kawai a yi tafi kullum a shiga Zoom, shikenan sai mu zaɓa ko da sassafe da asusuba ko kuma da daddare, sai mu zaɓa lokaci kullum sai a shiga a bada. Amma wannan ina tunanin za a iya samun matsalar network wata rana, za a iya samun matsaloli da iri-iri. Amma a Telegram duk gyaran da aka maka daga nan har shekara 10, 20, 50, ko wayanka ya lalace, in ka dawo za ka gan shi. Inda ya fi WhatsApp kenan, ba ruwanka da cewa An tura maka wani abu, ka ce ma the owner to resend it ko kaza kaza, babu wannan. Kamar yadda na ce muku, tun sanda muka fara karatuttuka da wanda muka fara karatu su online 2020 lokacin lockdown, duk karatuttukan da gyararrakin da aka musu suna nan har yau har gobe a cikin Telegram. Wannan yasa muke zaɓen shi akan WhatsApp. Saboda haka I think wannan shine bayanin. Idan akwai tambaya, I think za mu iya yin tambaya. Na'am. Na waya. Idan akwai tambaya, za a iya yin tambaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, karatun na ji an ce za a dinga surorin biyu a tare.
Eh, haka.
Idan aka ɗan yi gaba-gaba, abu zai ɗan zama, mutum ba zai ɗan zama confused ba in mutum ya ɗan nisa da Ayu abin nan surorin duka.
Ba zai zama ba. Ba zai zama ba in dai kana rabtu kai hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana, ka haɗe shi. In dai ka haɗe shi, a misali ka karanta kar wani
To kuma za ka je kuma kai wani. Ba za ka
Ba zai haɗe ba, ba zai haɗe ba, ba zai haɗe ba. Ba zai haɗe ba kwata kwata. Abin da nake so in ce a nan shine, kar ka je a misali za ka yi haddan nan, ka je ka maimaita sau 10 ka ce min ka haddace. Wannan kawai ka shafa ne. Alal aƙal ka karanta sau 50 bayan ka haddace aya, karanta shi sau 50. Sannan in ka zo haɗa aya da aya, shi ma aƙalla karanta shi sau 50. Ka karanta tanzil kitab la fi min rabbil alamin am yaqulu naftara, sai ka haɗe shi su biyun, kamar kalmar tashi aƙalla su 50 su biyun go. Sannan kuma kana tafiya, kana aiki a gida, kana kaza, ka ɗauki wannan ayan da ka yi rabtun ayan baya da na gaba da ka haddace, kai ta maimaita shi, kuma ka maimaita daga farko zuwa ƙarshe. In ka gama a insan ka wannan ba zai haɗe ba. Za ki gani kuma insha Allah ba zai haɗe ba. Kowa zaman kanshi yake, ba zai haɗe ba, musamman in ka yi rabtun da na ce ka gama wannan ka haɗe da wannan ka nane su, ka gama wannan ka haɗe da wannan ka nane su, to insha Allah ba za su haɗe ba. Kin fahimta ko?
To na'am.
Insha Allah. Tambaya. Ayi tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So malam, ta Telegram ɗin kenan za a dinga tura karatun?
Yanzu a tele yanzu karatun za ku yi ne, za ku ta private za ku yi da malama, za ki tura mata karatun, za ta miki gyara. Idan ta miki gyara ta yi approving, to akwai abin da za ki tura, akwai group ɗin da na tura yana nan. In ka je, kowa ya je description zai ga group ɗin, sai ka shiga. A nan ne za ka yi pasting, za ka yi yin pasting a WhatsApp ma. A WhatsApp sai ka yi pasting ɗin shi a WhatsApp cewa ka riga ka yi submitting karatunka, sai kuma ka je ka yi pasting a can. Duka biyun za ka ringa mana pasting. A WhatsApp za ka yi pasting a wannan, amma karatun yana can, yana ka riga ka yi, an riga ya approving ɗin shi. So wannan shi ne.
Okay, to, okay.
Na'am. Akwai wani tambaya? Akwai wani tambaya? Akwai tambaya? Akwai tambaya?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa. Malam, ni ban ma ji mafi yawancin abin da aka faɗa ba saboda network ɗina was very bad. So shi yasa ba ma zan iya tambaya ba.
Na gane.
Saboda abubuwan da yawa ma duk ban ji su ba.
Na gane.
So shi ne nace da Allah kun an gama za a yi share recording ɗin.
Eh, zan share recording ɗin.
Sai in na ji ina neman ƙarin bayani sai in yi ko ta chat ne insha Allah.
Zan yi share Zan yi share recording ɗin.
Amma a taƙaice yanzu abin da za mu yi, za mu turo namban malamai guda biyu mata, su ne za su ɗauki ji karatun mata. Za ku tura musu karatun ku ta Telegram. Za su muku gyara. Idan an yi approving ɗin karatun, akwai wannan da za a tura wani form just da za a ringa cikawa kullum na ka riga ka yi karatun ka. Zan tura sample, shine za ka tura a Telegram ɗin da group da kuma WhatsApp group ɗin mu cewa ka yi submitting naka na yau. Wannan shine a taƙaice.
Okay. To. Ya dai ɗan yi break, amma dai na ji mafi yawan abin da ka ce.
Ba komai. Zan Recording din zaki ji insha Allah.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Okay.
Yawwa, alaikum salam.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Shukran.
Malam, ina wuni?
Na'am. Lafiya lau hajiya, ƙoƙari.
Ni ma network ina ban san me ake yi ba. Eh, ban san me aka yi ba gaskiya, network ina ya kyau, amma dai ina nan, so yana picking, ba ka jin complete magana. Na je ji za a cika form in an yi karatu da za a na submitting. Eh, to ko za mu zo mu gane daga baya, ban sani. Eh.
Za ki gane, zan tura recording ɗin insha Allah.
Insha Allah.
Amma yanzu babban abin da zaki shine za a tura nambobin malamai guda biyu mata, su ne za su ji karatun mata duka.
Okay ta.
So duk wanda ka tura maka zai yi responding, zai maka gyara.
Okay ta.
In ya maka gyara ya ce maka approve, shine zaka cika ka tura cewa an yi approving na yau. Ba gyaran tajwidi, ba gyaran makharij, da an maka gyaran ka sake kuma turawa cewa yayi, sannan sai ka yi gaba. Sai ka ɗauka. So abin shawarar da muke ba da shine yanzu da mun tura, da Allah kowa kafin ya bacci ya ƙoƙari yayi na yau, ya zama ka riga ka gama na yau. Aya ɗayan yau na Insan da aya ɗayan can ka gama shi.
Okay, to wato a group ɗinmu za a tura nambobin sun kenan ko?
Za mu tura a WhatsApp, amma mun fi so za mu tura a WhatsApp, ko ta WhatsApp ka musu karatun ko ta Telegram, duk ba matsala. Amma abin da yasa nake ba da shawarar Telegram, saboda duk gyaran da aka maka yi yana nan, ko wayanka ya ɓace ko menene, gyaran na nan. Amma ko ta WhatsApp kai musu karatun, just voice note za ka yi, ka karanta ayan yau da ayan wannan, za su maka gyaran tajwidi da gyaran komai insha Allah.
Ta Telegram ɗin through number su kenan ko?
Yeah, exactly. Zan tura number su, zan tura number su. Duk suna cikin group.
Sai mu yi saving, sai mu sa su a Telegram kuma mu sa su a WhatsApp. Okay, to.
Shikenan, shikenan, insha Allah.
Shukran.
Yau. To ina ga za mu tsaya nan insha Allah. Mazan kuma dama ni za su tura makaratu insha Allah. So za mu tsaya nan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amma video yanzu nan recording na zan tura shi, amma a Telegram zan tura shi, a yi haƙuri. Duk wanda bai shiga Telegram ba ya je, ana gamawa zan tura shi yanzu a Telegram, sai ka je kai downloading ka ji. Wanda bai shiga Telegram group din ba ya je description din mu, zai ga Telegram group din ya shiga. To, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.